Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a tauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa. To ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo maka waɗannan cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya dace a ce mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, domin wasu abubuwa ne masu mahimmanci suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa jinkirin da suke yi shine su ga cewa ƙungiyar AES a halin yanzu ta kawo wani gagarumin ci gaba a tsakanin waɗannan ƙasashe, wanda za a ringa alfahari da su a ko'ina. Sai dai kuma a halin yanzu wasu da yawa sun bayyana cewa muddin ƙungiyar AES ta ci gaba da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, to tabbas ci gaban da za a samu a nan gaba sai ya ba wa mutane mamaki, domin a yanzu haka ma al'amuran da suke faruwa mutane da yawa sai mamaki suke yi, ba don komai ba illa ganin yadda ake samun ci gaba dangane da lamarin mulkin ƙungiyar AES ɗin. Nijar, Mali da Burkina Faso duka a halin yanzu kowanne ɗaya daga cikin ɗan ƙasa yana jin daɗin yadda shugabannin ƙasashen suke gudanar da mulkin nasu a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin nan mu kawo muku, domin za ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Inda za mu soma da sanar da ku cewa muƙaddashin Prime Minister, wato ministan ƙasa, ministan da ke kula da harkokin tsaron ƙasa, General Darme Salifou Mody, a ranar yau ɗin nan da safe ya gana da ministan kare muhalli na ƙasar Burkina Faso, Roger Baro, wanda ya zo nan Nijar dangane da wata ziyarar aiki. Ya je ne ya gabatar ma Prime Minister da sabon shugaban ƙungiyar cin albarkatun ruwan kogin Nijar ABN, wanda ya kama aiki a baya-bayan nan ba da daɗewa ba. Dalili kenan aka ga ya dace ya je ya gana da hukumomin ƙasar ta Nijar, ya saurare su, ya je ire-iren shawarwarin da za su bashi ta yadda aikin shi zai yi kyau yadda ya kamata. Daga bisani Minista Salifou Mody ya gana da jakadan ƙasar Masar mai barin gado, wanda ya je domin yi masa bankwana ganin cewa ya zo ƙarshen wa'adin aikinsa a matsayinsa na jakadan ƙasar Masar a nan Jamhuriyar Nijar. Daga nasa ɓangare, ministan da ke kula da harkokin sufuri, Colonel Major Abdurrahman Ahmadu, ya ba wasu ma'aikatan ofishin ministan da ke kula da harkokin matasa, wasannin motsa jiki da kuma raya al'adu lambobin yabo. Minista Abdurrahman Ahmadu ya karrama su ne ganin cewa sun kwashe tsawon shekaru da dama suna gudanar da aikinsu a cikin ladabi da biyayya, aiki nagari wanda ya kayatar da su kansu magabata. Kada manta dai, Minista Abdurrahman Ahmadu ya taɓa riƙe mukamin ministan matasa, wasannin motsa jiki da kuma raya al'adu, kafin daga bisani shugaban ƙasa ya damƙa masa jagorancin ofishin ministan da ke kula da harkokin sufuri. Fati Bubakar Ada ta haɗa mana rahoto akai.
Su da dama ne dai wanda suka samu lambobin yabo, duka manyan ma'aikata ne na ofishin minista mai kulawa da harkokin matasa da ma wasannin motsa jiki a ƙarƙashin jagorancin dai ministan sifiri Abdurrahman Amadu. Ya zama aiki a ofishin nan na minista mai kulawa da harkokin matasa da wasannin motsa jiki na tsawon shekaru guda 2. A dalilin haka ya gane wa'annan ma'aikatan da kuma cancantar su da kuzari da kuma ayyukan da suke gudanar da shi. Minista mai kulawa da harkokin matasa da wasannin motsa jiki Sidi Mohammed a halin yanzu, da kuma minista mai kulawa da farfado da sabuwar Nijar da kuma raya al'adu Ali Ben Salah, da kuma mai ba da lambobin girma shine kwamandan Isaka Labo. Waɗanda suka samu dai lambobin girma dai sun nuna murnar su.
Yau a yau ranar yau ban san ba irin daɗin rai na yadda nake jin daɗi da ƙasanmu gaba ɗaya ta mu godiya, ta san lalle mun yi aiki a ƙasar nan. Ba kai ba za ka tashi ka ce ka yi aiki, wani zai ce ka yi aiki. To yau dai gashi Allah ya sa hukuminmu da mutanenmu na Nijar gaba ɗaya sun tuna da mu. Wannan abu ya tahi mu ƙwarai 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 cikin zuciya, kuma muna fatan yanda muka tsaya muka yi aikin mu tahi tare da matasa namu, mu kama musu, mu sa su hanya, don duk burinmu babu kaman ƙasanmu. Muna godiya ga ma'aikatanmu, musamman ma mai girma mai daraja General Darme Tchiani Abdurrahman da gwamnatin shi da duka kuma talaka na ƙasa, tunda duk abin da muka yi an babu goyon ƙasa da sarakanmu na gargajiya da uwayenmu na gargajiya da 'yan kokowar surtu wajena da 'yan kokowa kin da 'yan cale da 'yan makaɗa da 'yan federation da 'yan league da 'yan district na ƙasa da kuma ministarkin tamu. Alhamdulillahi da federation ta ƙasa, alhamdulillahi. Sai dai ni ban san ba ma irin daɗin ran da nake ji a yau. Duk abin da na yi na baya, yau dai gashi Allah ya nuna mu shi kuma gaba ɗaya cikin farin rai, cikin daɗin.
Yau babban hurin ciki ne gare mu da ni da wanda dangina da suka samu wannan abin ga wanda aka ce mun yi ƙoƙari cikin wurin aikinmu da muke ba da. Sai dai mu ce han sauran wanda muke aiki tare su ma su bi su yi koyi mu, tunda sai ka yi wahala kake samun komi. Kenan ni sai na yanzu kamar in samu wannan na fara wanga mai da'i sai ne shekara 15 ina aiki. Wannan kuma shine biyo kuma na biyu ordre du mérite da national. Kenan sai an ta aiki ana wahala, ba zama kake ka ce kana samu ba.
Lalle rana ce wadda ta wurin ciki, paske in mutum yana aiki don kurar da aka ce an yaba shi, gaskiya yana jin daɗi abin da ya yi duka baya kuma da abin da zai ƙara gaba. Lalle wannan abu ne wanda ba mu kaɗai da muka samu ba yaban wannan, ko wanda suke tare da mu sun ji daɗi. Kenan yana ba su kuzari saboda aiki zuwa gaba, kowa ya kama don dai a aiki wanda zai gyara ƙasa.
Kowane aiki ne kuka ma ƙasar ta Nijar a dalilin da ya sa kuka samu waɗannan lambobin girmar?
Shi wannan lamba yabo kama karatu ne ga wanda yake baya, tunda wanda ya ga wani ya samu, shi ma yana so a ce wataran a mishi haka. Kenan kamar darasi ne, kamar karatu ne. Lalle matasa suna iya koyi da duk abubuwan da muka yi kamun mu kai wannan wurin matsayin da ya kamata a ba mu wannan matsayi. Kenan kamar karatu ne ni a wurina.
Ni da na ida karatu na yi waje da yawa. Na yi zama komin, daga komin na zama wata agence da ake ta militaire APEC, daga APEC na zama divisionnaire da ake ta a wurin marché public, daga can na koma na yi zama kuma statistic, daga statistic kuma na komo wurin DEP, daga wurin DEP kuma na komo informatique et numérisation. Duk yanzu wajen shekara 18 dai.
Kasan na yi koyarwa ta mushe a makaranta, kuma har na zo na shiga harkar kokowa yanzu zuwa shekara 30 da wani abu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, Haɗe kansa da ya yi da mutanen waɗannan ƙungiya, ma'ana mutanen ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, a kodayaushe suna alfahari da wannan ƙungiya, ba don komai ba illa ganin yadda wannan ƙungiya a kodayaushe take shirin kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe, wanda shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso babban burinsu shine su ga cewa sun yi mulki wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi. Kuma a halin yanzu mutane da yawa suna alfahari da wannan mulki, ba don komai ba illa ganin yadda tsaro yake ɗan ƙara samuwa a ƙasashen, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa kafin zuwan ƙungiyar AES ana fama da rashin tsaro, amma a halin yanzu za mu iya cewa an ɗan samu canji, duk da dai tsaron ba dai za mu ce an daina samun wani ta'addanci ba, amma ana ɗan samu kaɗan. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo muku a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.